Su ne ke tahiyar da lamuran su, za ka ga sun yi wata kitin murmura wanda ƙarshe sai ka sare. In dai zamana ka ce dole sai an gyara ma da rai sannan kai, wallahi ba kai. Kawai daurewa za ka nema ma kanka falala da alheri, domin wanda ya kan shi yama tabbas. Sai Allah ta'ala ya ce wal ya'fu wal yasfahu, kawai su yahi kuma su yi rangwame. Ko da an masu ba daidai ba su yahi. Yanan ba ma zancen ka ce ba ka bari ga Allah ka ci gaba da shari'a, yahiwa ake son kai. Sai Allah ya ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, shin ba ku san Allah ya muku gafara? Kuma idan kuka yi ma Allah laihi ba ku sanya muku gafara? To ayan nan kamar tana faɗin cewa duk mai son Allah ya mai gafara to ya ɗora yi ma bayan shi gafara. In kana son ka waye gari alkiyama Allah ya ce je ka shiga aljanna, duk abin da kai na yahi ma, to ka ɗau zuciya mai haƙuri mai yahuwa. Wallahi duk mutumin da yake da yahuwa an mai laihi ya ƙona mai rai sai ce ya yahi, to in Allah yarda sai ya tar da yahuwa wanda ya fi kowa yahuwa, ita ce yahuwar Allah. Domin aljaza'u min jinsil amal, Allah yana yi wa mutum sakamako ne ta irin aikin shi. Duk wanda ke yahe ma bayan Allah, wallahi sai ya tar da yahuwar Allah. Me yasa kullum Allah yana yaban mutanen kirki sai ce wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah yana son masu kyautatawa da masu yahe ma mutane. Ai lokacin da ka ji laihi ya ƙona ma zuciya, ka ji ya bugi zuciyanka dam, to lokacin ake son ka yahe shi. Ba sai in yana sama sama, amma kana wallahi ni irin yadda abin da ji zahin shi wanga ba yi wa in yahe shi. Yau ai irin wannan ne ake yahewa da. In ka yahe abin da bai ƙona ma zuciya ba, yau ai da ɗan saura saura. Lokacin da ka ji abu ka ji zahin shi, lalle wannan laihin ya kai makura. To in kana son kusancin Allah ya zama daidai lokacin nan ne zaka yahe shi. Amma yanzu kana samun mutane wanda wai zai ce maka wai ni wallahi wannan abin ne da in na tuno sai in jire na shi yasa wallahi ba ni yahe shi. Da irin wannan ne ake son yahewa. In kana so ka shiga cikin sauran irin wannan bayan Allah, to irin wannan mai ƙona zuciya. Kuma abin da aka hima buƙata, saboda musulunci akwai karantar da ɗabi'u. Abin da ma aka hi buƙata lokacin da yana farkon bugun zuciya, tun lokacin ake son ka yayi. Ba sai an yi ta daddaba ka ba kana huci, kana sai ka ce to bari a huci. Da in ka huce can ba wata shidda sai ka ce to shikenan dai komi ya wuce. A daidai lokacin da yana da zahi zahin shi lokacin ake son ka yayi. Kuma kakka yahi saboda kowa, kawai saboda Allah. Dan kai ma Allah ya hima wasu laifukanka. To duk wanda ya zama wannan halin shi ne, wallahi tallahi sai ya tar da yahuwa Allah. Domin kaga ba waga ayar bace kadai Allah ya faɗi. A cikin Qur'ani Allah ya nuna wajaje daban-daban cewa lalle duk mai yahi ma bayan Allah shi ma zai yahi mashi. Inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahadharuhum. Sai ce mi